Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 19. Mama ta ja tsaki kafin ta ce, "To ai duk laifinta ne, ita ke faɗa musu haka. Shi yasa na ce miki har ga Allah ban so haɗa zuriya da dangin Asiya da Sidi ba, domin na san ba dangin alheri ba ne, tsiya ne kawai." Ni dai ina zaune kaina a ƙasa, kan ban ce ba, sai da suka gama cin zarafi na sannan mama ta zage jaka ta ɗauko 500 ta wurgo min, ta ce sai na tashi na bar gabanta, ba ta son ta ƙara ganina. Jiki ba ƙarfi na miƙe na yi musu sallama, yaran suna ɗakin Halisa na bi su na taho da su. Tausayi na mama ko tausayi na mama bata ji ba, ga goyon Ahmad, ga Amir, ga Anim, ga Musti, kuma na tabbata direban gidan zai kai mama gida, ni kuma saboda ƙiyayya ba za ta iya haɗa hanya da ni ba. Haka na fita ina tare-tare, Allah ya taimake mu kafin mu isa titi muka samu abin hawa zuwa gida. Tun da daman dukkan mu a ƙoshe muke, sai shirin kwanciya kawai na yi musu. Tun daga lokacin kuma rayuwar mu ta ci gaba da gudana yadda take tun farko ba canji. Ya Ishaq ko labarinsa ba na ji. Wayar ma tawa ta lalace, ina ga yara ne suka yar min ita a ƙasa ba ta ɓare biyu. Da na haɗa kuma nai nai ta kawo bata kawo ba, sai na haƙura na tattara ta na ijiye. Ba mai nema na, ni kuma ina gidan daga ni sai 'ya'yana, tunda haɗuwar mu da shi a Kano sai da ya shafe wata 2 sannan ya zo ya gan mu, shi ma kwana ɗaya yayi ya koma. Ko daman ya dawo komai na cefanen mu ya ƙare. Don ranar ma da yunwa yaran suka kwanta. Da rana na samu na yi musu ɗan wake da sauran garin ɗan waken da ya rage. Shi ma jikinsa ya yi sanyi da ya ga ko ƙwaron abinci ba mu da shi. Ya kira mama yana mata magana. Ga dukkan alamu komai namu yanzu ya koma wuyar mama ne. Ya bani 5,000 a hannu, sannan ya biya Haruna kuɗin watansa 2 ya tafi bayan ya faɗa min zai daɗe bai zo ba. Zainab ba ta da lafiya. Laulayi na matsa mata, shi ne ke kula da ita. Ban damu ba, na yi mata fatan Allah ya raba lafiya, domin ni yanzu duniya baya gabana. Ballantana na damu da abin da ke faruwa a cikinsa. Ni dai kawai 'ya'yana su ne nake ji, sannan kuma zaman su nake yi, kuma Allah ne gata na, gare sa nake kai duka kukana. Tun bayan da ya fito ko gidan mama da nake zuwa na ɗauke ƙafata, saboda sai in ina da kuɗin zan je, kuma ko na je ba tarban arziki nake samu ba, shi yasa na kame kaina a gefe. Badariya ne ke ɗan leƙo mu lokaci bayan lokaci. Sai Jamal in ya zo gida hutu, yakan zo tunda suna yawan zuwa unguwarmu mu buga ƙwallo. Mama da Anti Binta kuwa dama in dai ka gansu to tabbas ba alheri ba ne ya kawo su. Ɓangaren Karofi ma shiru ba wani labari. Hafsatun ma da take ɗan leƙowa kwana 2 ban jin ta ba. Tun rabuwar mu da ita a Kano bana jin kowa, ni ma ba mai jina. Ahmad na da shekara 2 na fara tunanin cire sa a nono na yaye sa, amma ba ni da komai da zan riƙa masa. Tuni daman a cikin cefanen mu aka daina kawo mana kayan ti, kuma ba ni da wani gurin garin kunu ballantana na riƙa damawa. Sai na kasa cire sa a nono saboda kada ya wahala. Ni kaina ba ni da lafiya, duk na ƙara ramewa, sannan ina fama da yawan ciwon kai da jiri. Satin da muka shiga a daddafa na yi sa saboda ciwon kan ya matsa min, ga jiri da zazzaɓi. Sai dai ban kwanta ba saboda yara. In suka fita makaranta sai na daɗe ina kwance ina fama da kaina. Sai ina daurewa har sai da ciwon ya kwantar da ni. Daren Juma'a cikin dare na tashi na shiga bayi na ɗauro alwala. Kawai jiri ya kwashe ni na koma na kwanta. Tun daga lokacin jikina ya rikice. Sama-sama nake jin komai, kaina kamar zai tsage gida biyu, ga zazzaɓi na jin jikina. Ina so na tashi amma na kasa tashi. Ina jin su Amir suka shigo suna kiran Umma Umma, amma na kasa amsawa. Ahmad ya gama buduri a jikina, yana ta duka na yana kiran sunana da gwarancinsa, amma na kasa tashi. Ganin halin da nake ciki yaran suna tare da ni. Barin ma Amir da ke da wayo ya fahimci bani da lafiya. Su Anum na ta damuna da surutu, ya ce su daina, Umma ba ta da lafiya. Anum 'yar rigima sai ta saka kuka. Ganin haka Musti ya kama Amir ya lallashe su. Ina jin Amir na taɓa kafaɗa yana faɗin Umma Umma ana buga gate. Da ƙyar na iya buɗe baki na ce je ka buɗe Amir. Tare suka fita da Anum da Musti. Yana kai wa daman wajen sakatar tsakiya ne ya buɗe. Ashe Haruna ne yana ganin su ba su shirya ba ya ce au au yau ba zuwa makaranta ne Kabiru? Amir ya ce kar ka ce kai. Kafin ma ya samu magana da sauri Anum ta ce to ba umman mu ba ta da lafiya ba ne?
Haruna ya ce, "Subhanallah, Allah ya bata lafiya." A ransa daman ya yi tunanin haka tunda 7:30 bai taɓa fashi ba su shirya ba. Har zai wuce Anum ta saka kuka tana kiran ummansu. Haruna ya kalli Amir yana faɗin, "Jikin nata yayi zafi ne?" Amir ya gyaɗa mai kai yana faɗin, "Eh, ba ta iya tashi ma." Cikin alhini ya ce, "Bari na yi ma mai ɗaki na magana sai ta shigo ta duba ta, Allah ya bata lafiya." Cikin hanzari ko ya shiga gidansa ya samu matarsa Sa'adatu na sharan tsakar gida. Tana ganin mijinta cikin mamaki ta ce, "A baka da lafiya ne mai gida?" Cikin wani yanayi ya ce, "Wallahi ki dai bari, na ji shiru ne yaran ba su fito ba. Na buga gidan sai ga sun haɗe sun buɗe gwanin ban tausayi suna ta kukan wai umman su bata da lafiya." Sa'adatu ta yi salati kafin ta ce, "Wayyo, Allah ya bata lafiya." Ya amsa da amin kafin ya ce, "Sako mayafin ki shiga gidan ki ga halin da take ciki." Bata yi musu ba ta ijiye tsintsiyan hannunta ta shiga ɗaki ta sako hijabi ta ce bari ta je ta gani. A ƙofar gidan ma ta ga su Amir ta ja su zuwa cikin gidan. Halin da ta ganni a ciki ya sa hankalinta ya tashi da sauri ta fita ta koma gida ta faɗa mijinta ga halin da ake ciki. Cikin wani yanayi ya ce, "Jikin nata ya yi zafi kenan?" Sa'ad ta ce, "Gaskiya ya kamata a tafi asibiti." Ya jinjina kai yana faɗin yana da lambar Ishaq, bari ya kira sa. Sai dai ya ta kira har sau uku bai ɗaga ba. Sai kawai ya ce Sa'adatu ta shiga motar su maƙotansu gidan wata Habiba ta mata magana sai a kai yaron gidanta. Su kuma su tafi da ni asibiti tunda ba a samu Ishaq ya ɗaga waya ba. Haka kuwa aka yi, ta shiga ta yi mata magana. Habiba duk da ba na hulɗa da ita ba, bata ƙi ba, ta ce za su zauna a wajenta har mu dawo tare da fatan sauƙi a gare ni. Sa'adatu ta saka min hijabi da ƙyar ta iya fitowa da ni. Na shiga a daidaita sai General Hospital. Muna zuwa ganin halin da nake ciki yasa suka karɓe ni suka shiga da ni bayan dube-dube da gwaje-gwaje suka bani gado bayan sun ɗaura min drip. Ana buƙatar kuɗin magunguna. Sannan likita ya faɗa ma waɗanda suka kawo ni jini na ne yayi sama sannan ga zazzaɓi a jikina sosai. Na galabaita da sai sun riƙe ni a nan na kwana 2. Allah sarki, ni ban san inda kaina yake ba. Hankalina na wajen ‘ya'yana sai da yamma na farka da su na buɗe bakina. Sa'adatu ce a wajen tun safe girki kawai ta koma gida ta yi. Ita ke faɗa min su Amir na gidan maƙociyar ta Habiba cikin ƙoshin lafiya. Ta tambaye ni ko ina da lambar wanda za a kira a sanar da su. Na ce babu saboda lambar Gwaggo kaɗai na haddace kuma bana so a kira ta a tada mata hankali. Sai dare Haruna ya biyo bayan ya taso daga aikinsa. Ya duba ni. Ina ta musu godiya ya kalle ni kafin ya ce, "Na yi ta kiran mai gidanki bai ɗaga ba. Ko kina da lambar 'yan uwanki na nan sai ki ba da na kira su na shaida musu." Kafin na yi magana Sa'adatu ta bashi da amsa da na ce babu. Sai da ya fara faɗin, "To ko gidan kakanninki yaran nan zan je na shaida musu. To ko gidan kakannin yaran nan zan je na shaida musu." Sai na kasa yi mai gardama na ɗaga mai kai kawai. Nan na kwanta. Sa'adatu na kwana da ni. Na yi na yi ta tafi gida ta ce ba komai. Samir kuma ta kira Habiban ta mata bayani ta ce ba komai za su kwana a wajenta. Washe gari da safe ta koma gida ta yi wanka ta yi abinci. Da Haruna ya zo da safe ya ce daga nan gidan mama zai je ya faɗa mata saboda ya san gidan yana kai su Amir wata rana in ya ɗauko su daga makaranta. Abin mamaki har dare ba wanda ya zo kuma da ya dawo ya ce ya je ya samu maman da kanta ya faɗa mata. Amma kuma ba wanda ya leƙo ni sai Habiban ne ta zo da yamma ita da su Amir. Suna gani na suka nufe ni suna kiran sunana. Da rungume su ina jin tausayin kaina. Basu jima ba ta tafi da su. Ina ta mata godiya. Ganin su Amir sun yi tsaf da su ta ce ba komai ai ɗa na kowa ne. Sai dare Sa'adatu ta dawo min da abinci da kayan da zan sauya. Na rasa da kalmar da zan gode musu. Sun yi min gata da su mama suka kasa yi mini. Sai da na kwana 3 a asibiti sai ga mama da Anty Binta sun zo duba ni. Lokacin ma na ji sauƙi sosai. Ba su iske Sa'adatu ba. Ta koma gida. Ina gadon asibiti ma ban tsira wajen mama ba. Sai faɗa take mini wai da gangan na ƙirƙiri ciwo saboda Ishaq ya dawo gabana ya lalace. To ban isa ba. Kaina na ƙasa ina ƙoƙarin maida hawayen da ke cikin idona. Anty Binta ne ta kalle ni tana faɗin, "To me ke damun ki?" Wata mata da ke jinyar na kusa da gadona saboda general ward ne na mata ta ce, "Haba baiwar Allah, ki yi mata a hankali, baki ga bata da lafiya ba ne? Kun same ta ma yau da sauƙi sauƙi, da kun ganta sanda aka kawo ta sai kun tausaya mata. Hawan jini yanzu ya zama ruwan dare, ba ga yara ba ba ga manya ba." Anty Binta da mama suka kalli juna kafin mama ta ce, "Hawan jini?"
Anty Binta ta ce ba dole ta samu hawan jini ba, ta saka ma ranta bala'i. Ishaq da kike ma wannan kwanciyar shi ma mara lafiya gare sa a can, tunda muna can ba sai ya zo ba. Mama ta karɓe da cewa ai na gaya masa yayi zamansa kawai ya kula da Zainab. Ina jin su kaina na ƙasa ban ce musu komai ba. Suka gama ci min mutunci suka tafi, ko tsinke ba su zo min da shi ba. Ba tambaya wa ya kawo ni asibiti, ina yarana. Na koma na kwanta ina ta kuka. Matar da ke kusa da ni ta ce ki daina kuka, kada ki ƙara ma kanki larura. Waɗannan dai ko su waye ba su da kirki, kina gadon asibiti ma biki tsira ba. Ni dai na kasa magana. Likita ya zo ya yi zagaye ya zo wajena, na tashi zaune. Idanuna sun kumbura. Ya duba fayil ɗina yana kallo na kafin ya ce, Fa'iza Ishaq, kin san abubuwan da ke damun ki? Na girgiza kaina alamun a'a. Cikin sanin aikinsa ya ja farar kujerar da ke gefen gadon da nake kwance ya zauna yana faɗin hawan jini. Jininki ne ya ɗaga sosai sannan kina da malaria. Na dago ina kallon sa. Duk da na ji matar ɗazu ta faɗa sai da na yi mamaki cikin yanayin na ce hawan jini likita? Sai ya ɗaga min kai ya ci gaba da faɗin ki daina yawan tunani in kina so ki tsira da lafiyarki. Damuwa ita ta haifar miki da matsalan da kike ciki, sannan daga yau ki riƙe kwana cikin gidan sauro saboda rigakafin cizon sauro. Shi ma hawan jinin yana tada malaria in suka haɗe ma mutum kuma ba ma son haka. Ki yi ƙoƙarin cin abinci sosai ki kuma kiyaye dokokinmu. Na jima kafin na ce na gode likita, ina so ka sallame ni na koma gida. Ya kalle ni kai tsaye kafin ya ce mijinki ne zai dawo domin wanda ya kawo ki ya ce shi maƙocinku ne, mijin kuma yana wajen aikinsa. Cikin yanayin magana ta na ce ‘'ya'yana likita, na bar yarana ba su da kowa sai ni, don Allah ka sallame ni. Murmushi ya yi kafin ya miƙe yana faɗin kada ki damu, zuwa gobe da safe za ki koma gida. Na gyaɗa masa kai, daga haka ya wuce gado. Daga haka ya wuce gadona. Da yamma Sa'adatu ta zo ta tambaye ta su Amir, ta ce yau sun je makaranta. Har cikin raina na ji daɗi, idona ya cika da hawaye, na kalle ta ina faɗin na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ta amsa min da amin. A raina na ƙudiri niyyar in na ji sauƙi na koma gida zan gyara mu'amalata da duka maƙotana domin na lura su ne dangina da ke kusa da ni. Washe gari da safe aka bani sallama, sai dai ba mu tafi ba, ba a biya kuɗin gado da sauran kashe-kashe ba. Sai da Haruna ya koma gidan mama ya faɗa mata, ta ce za ta zo. Sai da muka kusa yini a asibiti sannan Anty Binta ta zo, tana wani yamutsa fuska. Ita ta biya kuɗin da ake buƙata sannan ta siyi magungunan da aka rubuta. Bata tsaya ba ta ƙara gaba. Sa'adatu ta kama ni ta ɗaukan mana sauran kaya muka yi sallama da ɗakin muka fice. Har cikin ɗakina Sa'adatu ta kai ni, ta zaunar da ni ina ta mata godiya. Matan nan bata tafi ba sai da ta share ɗakunan ta gyara ta ɗora girki saboda yara. Ita ta dinga faɗa wa maƙotanmu bani da lafiya, duk da bana shiga amma suna ta shigowa duba ni, har da Habiba. Ita ma na mata godiya ta ce ba komai wallahi. Har yamma tana tare da ni, sai da su Amir suka dawo makaranta sannan ta koma gida. Bayan har wanka sai da ta tsaya na yi, na sauya kaya na ci abinci. Da ƙyar na saka ta ta ɗiba abincin da ta dafa ta tafi da shi. Su Amir sun yi murna da ganina. Motsi kaɗan sai Amir ya ce sannu Umma, Allah ya baki lafiya. Sai na amsa mai da amin Amir. Sa'annan kuma ba wayo suna ta wasan su, sai dai sun yi murnar ganina. Ahmad kuma saboda kwana biyu bai sha nono ba sai ya manta da shi. Sai dai Habiba ta ce ya sha rigima, kunu take damawa ta bashi. Washe gari da muka dawo gida ma tun safe Sa'adatu ta shigo, ita ta shirya yaran ta yi musu kari da yake ita ba ta taɓa haihuwa ba. Bayan sun tafi makaranta ta zo ta gyara gidan ta koma gida, can anjima kuma ta dawo ta yi ma yara girki. Na san ko bata faɗa ba a ranta tana so ta tambaye ni bani da dangi ne. Ai rashin gatan yayi yawa, sai dai bata ce min ba, ni ma ban ce mata ba. Kwana na huɗu da dawowa asibiti na ji sauƙi, na ce Sa'adatu ta daina zuwa tana min wahala, na samu lafiya. Ranar har gidan Habiba sai da na shiga na ƙara yi mata godiya, sai dai duk wanda ya ganni ya san na rame duk na lalace. Sati ɗaya da faruwar abin Badariya ta zo duba ni tana bani haƙuri bata sani ba sai a bakin Halisa ta ji har asibiti na kwanta. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.